Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayar mace. Kashi na 10. Hargowar Blessing ne ya sa shi miƙewa tana cewa, "Oga kina wulaƙanci, kina bin wani jiki kika kira ni danki." Tsaki ya yi diro a gadon. Ya ɗauki wandonsa ya sa ya sanya makullin ƙofar tare da password ya buɗe. Ya kama Blessing har tana wani kwantar da kai a jikinsa. Ta zaci arziki zai mata. Kawai ta ga ya fusgo bed ya fara zuba mata. Irin ta rinƙa runtuma ihu, Safiya inda sabo ta saba, ta miƙe da dabara ta je ta tsarkake jikinta. Har ta fito bai daina jibgarta ba. Ta zura hijab ta janyo ƙofa ta fito ya jiyo ta girgiza masa kai. Blessing ta nufo Safiya da gudu, babu riga babu wando, jikinta duk ya fashe. Ta ce, "Ka taimake ni yaro, oga no imani." Duk da yanayin da Safiya take ciki, mara tana mata ciwo sosai, sai da dariya ta taso mata. Suka kalli juna da shi ya ja tsaki ya shige ɗakinsa. Hakan ce ta sa Sabsi bawa Blessing dogon riga, ta sa ta kuwa fice a miliyan. Tun daga wannan rana tsakanin Safiya da Hisham babu jituwa, amma fa bai neman ta ta ce masa a'a. Haka suka shafe watanni 3 har ma ta fara sabawa da shi. Hisham baya raganta mata, bai ɗaga mata ƙafa. Ya mayar da ita kamar matarsa, cikin hakan sai wani irin kyau ta murje, ta zama matar gida ta gaske, sai wani glowing jikinta yake, shi kuma sai narka mata dukiya yake. Kwanakin da suka biyo baya ne suka zo wa Sabsi da sauyin yanayi, ciwon mara, rashin cin abinci, bacci da kasala. Da farko Safiya bata fahimci me yake faruwa ba, sai da tafiya ta nisa sannan ta gane tabbas akwai shigar ciki a jikinta. Ranar da ta fahimci hakan ta yi kuka. Wannan shine mafari ta furta tabbas wannan cikin sai ta haife sa ko za ta sha wuya. Ranar yini ce ba ta da walwala, ko sanda ya dawo gidan ya fahimci haka, amma bai kawo komai ba saboda ya san dama ba walwalar ta cika ba. Bayan ya yi wanka, ya zauna a danin ne ya kira wayarta, tana ɗaki, ta fito sanye da dogon riga atamfa. Ya zubanta idanu cikin kwana biyan, yana ganin yanayin rama game da ita, sai dai in ya tambaye ta, takan ce kawai ba ta jin daɗi ne. To yau ɗin ma kamar koyaushe, tana zama ya kafe ta da idanunsa. Ya jima yana nazarin ta can ya ce, "Ba hannunki ne ya yi girkin nan ba, me yasa kin san ba za ki jura ba, kika sabar min da ɗanɗanon abincin da na daɗe da misan nasa?" A gajiye ta ce, "Ba na jin daɗi ne." Tana maganar tana toshe hancinta, sai kuma ta tashi da gudu ta shiga ciki, ta fara kelaye amai. Bayan ta gama ta ɗago ta gyara gurin. Fitowar da za ta yi suka ido huɗu da shi. Ya nuna mata hanya ce mu je asibiti. Girgiza masa kai ta ya haɗe rai ya ce, "Ki wuce mu je kafin na Numfashi ta sauke ta ce, "Ba fa sai mun je wani asibiti ba Hisham. Kawai wani abin alkhairi ne ya same ka, ƙaruwa za ka samu. Ina da shigar cikin ka ne. Wannan watan har ya mutu ga wani ya tsaya kwana 10 ban yi period ba." Cikin hautsinewar yanayi ya ce, "Ke baki da hankali fa, na fahimta cikin uban me a wannan yanayin. Ina ƙwayar da nake baki, me kike yi da ita?" Murmushi ta yi ta ce, "Me kuma na damuwar? Cikin ka ne fa, dama ai kana son na haifa maka bebi." Katse ta yi da cewa, "Kut, ke kin ma isa, ina so nake baki tablet kike sha, ni ban shirya wa hakan ba, kar ma mu bata wa juna lokaci. Tunda kika sake ya shiga kawai a zuba." Tsalle ta dare gefe ta ce, "Zunubi biyu, astaghfirullah, wallahi ba zan iya ba, sai na haifi abuna tunda na samo sa." Sha ta shakonta ya jikinsa na rawa ya ce, "Kin san ko me kike cewa? Kin san waye ni da kike son jefa ni a bala'i? To in baki sani ba ki sani, ni ne babba a gidanmu. Yanzu haka kakana da yake sarautar garinmu ya mutu. Daɗina shine matsayin sarki kuma ni ne magajinsa. Idan wannan maganar ta bullo, ya za mu yi a ce cikin gidanmu an samu ɗan da aka haifa babu aure kuma ta tsatsansa dad." Wani kallon Safiya ta yi masa na katika ɗan raina hankali ma. Ta nufa hanyar barin ɗakin ya riƙo hannunta cikin hassala da fusatar zuciya. Ya ce, "Ba na son musu da gardama. Kin san cewa ni ba sakare ba ne da zan bari ki ɓata min diary of life nawa. Dole ki yi abin da nake so ko kuma ranki ya ɓaci." Tare baki ta fusge hannunta ta ce, "An sha kundi su kundin rayuwa manya. Kai kam duk takamarka ta iskanci iyakarka kenan dama. Allah sarki, ba karaman tausayi ka bani ba da na kana tada jijiyoyin wuya akan ka samo wa inna dan dakan kuka. Ani wannan bai ishe ni abin kunyar da zan ji kunyar kowa ya san da shi ba. Tunda dai cikin mutanen da zan ji tsoron babu mai mukullin ƙofar aljanna a hannunsa bare ta wuta. Kai ni ka gama fa Hisham, bacci nake ji, baby na san huta.
Cije laɓe da gaske yarinyar nan ta yi masa raina da babu wata mace da ta taɓa kwatanta masa irinsa. Kai ba mace ba ma, hatta namiji bai san sanda ya sake damƙo ta ba. Ta yi saurin riƙe hannunsa ta ce, "Wayyo, bi ni a hankali, ka san mai ciki ba ta buƙatar yawan jijjiga." Sakin ta ya ci gaba da bala'insa da rantsi da rantsa-rantsansa, ita dai ta ma haye gado ta kwanta. Ficewa ya ɗauki key na motarsa ya nufi asibitin da ke cikin barikin, kai tsaye gurin sai da magani ya nufa. Ya dubi wanda ke kula da gurin ya ce, "Maganin cire ciki nake so." Da sauri ya dube sa zai yi magana. Ya ɗaga masa hannu ya ce, "Kawai kai abin da na ce." Dole ta sa ya juya ya ɗauko masa wata ƙwaya ya rubuta masa yadda za a yi amfani da ita. Ya juya ya nufi gidan, bai bi ta kanta ba sai cikin dare. Ya ji ba zai iya jurewa ta kai gobe da cikin ba. Ya miƙe ya nufi ya ɗauki robar ruwa da magunguna ya nufi ɗakin nata. Ga mamakin sai ya ishe ta kan sallaya da Alƙur'ani a hannunta tana karantawa, murya tana rawa, alamun kuka take yi. San ya ji a ransa yana ganin cewa za ta ba shi haɗin kai tunda alama ta nuna ita ma cikin take wa kuka. Rufe Alƙur'anin ta ta jiyo ta zuba idanunta da suka yi ja a kansa, shi ma ita yake kallo. Sun ɗauki lokaci a haka sannan ya ja numfashi ya sako ya zauna a kusa da ita. Ya ɓalle maganin da ruwan ya miƙa mata. Kamar abin arziki ta sa hannu ta karɓa. Ta zuba maganin idanu can ta ɗago ta kama hannunsa ta mayar masa ciki ta miƙe. Ta haye gadon ta ja bargo don bacci take ji sosai. Tashi ya zauna gefen gadon ya ce, "Me yasa kike son sai ranmu ya ɓaci dukkanmu kafin samawa kanmu mafita? Na je karɓo miki maganin nan ne saboda an ce baya wahalarwa wajen cire ciki." Cikin muryar zazzaɓi ta ce, "Wai cikin wa za a cire ne? A kan me za a cire sa kuma? Laifin me da za a cire sa? Me yasa an san ba a buƙatar sa aka yi sa? Kin san ba na buƙata. Yanzu kilan kina da manufa ne shi yasa kika bari kika yi sa. Nayi bakin ƙoƙari na na hana samuwar sa, domin har magungunan hana ɗaukar ciki na ɗauke ki muka je asibiti aka baki, kuma kika amince da zaki sha. To ya aka cikin ya shiga?" Tashi zaune ta ce, "Oho, ni ma na sani. Ashe kuwa dole ko kana son ko baka so ka barwa wanda ya samar da shi ikonsa. Ni kam wallahi ba zan cire shi ba, sai dai in mutuwa ce mu mutu tare." Juyin duniya ta ƙi karɓar maganin nan. Takaici ya sa shi watsarwa ya kwanta ya janyo ta jikinsa. Zuciyarsa na bugawa, haka nan kuma ya ji baya son takura mata, amma fa ko da dabara ko da tsiya ya ci alwashin cire cikin nan a jikinta don ba za ta ɓata masa tarihin rayuwa ba. Ba a yi ba, ba kuma za a yi a kansa ba. Ranar duk jarabarsa kasa hasala komai, ita kuwa zazzaɓi da yawo sun hana ta sakar. Ranar dukkaninsu babu wanda ya baccin kirki. Washe gari ya fice aiki, China a kwance ba ta iya cin komai. Sai yamma sannan ta tashi ta yi wanka, ta leƙa ta samu wani yaron gida ta ba shi kuɗi ya siyo mata farar ƙasa, ta zauna ta rinƙa garzar abatta kamar ta samu abinci. Can yamma ya dawo gefen magarib shi da wani mutum. Mamaki ya yi mugun cikata ganin tsohon abokin harkarta Kamil. Ta kawar da kai suka gaisa kamar ba san juna ba. Hisham ya ce, "Na yi maka bayanin komai dai tun a hanya, a yi abin da ya dace." Miƙewa Kamil cikin zaƙuwa tas ya gane ta da ganinta ya ji wani tsohon shauki ya taso masa. Ya dubi Hisham da ya nufi ɗaki, ya dubi Safiya da ta yi murmushi ganin Hisham ya tafi. Ta ce, "Ka sani na san ka, kada ka zaƙi." Turus ya ja ya tsaya. Ta miƙe tsaye ta juya a gabansa cikin shigar ƙananan kaya ta ce, "Ina jin dai ban yi maka kama da wacce za a yi dole ba, saboda haka ka yi abin da zai yi, ciki ne ba zan zubar ba." Kallanta ya ce, "A'a Sofsi, kada ki jama matsala, takanas yan labai yasa aka ɗauko ni saboda aiki na kenan." Ta bai baki ta ce, "Kai ƙwararre ne a aikinka na zubar da ciki, ni kuma yar gado ce, ina son haihuwar ɗan gado. Kamil, ba zan zubar da cikin nan ba, ka bani magunguna kawai ka ce ka yi, in ba haka ba wallahi zan ƙulla maka sharrin da ba za ka fita a barak ɗin nan ba ƙalau." Dagewa ya yi dole sai ya yi mata allura, ai kuwa ta fasa ƙara tare da dafe ƙirji tana cewa, "Wayyo, na shiga uku, na kwarto har gida." Da gudu Hisham ya fito da towel ɗaure a ƙugunsa, ta nufe sa ta makalkale sa da tashin hankali ya ce, "Me menene?" Cikin kuka mai nuna asalin tashin hankali ta ce, "Nono na ya taɓa min." "What?" Hisham ya faɗa tare da ture ta ya kan Kamil, yana huci kamar wanda aka cewa gyatumarsa ta mutu. Kamil ya ja da baya yana cewa, "'Yan labai, ka yi min rai, wallahi ƙarya ta." Naushin sai a baki tare da fincikar sai watsa sa waje. Kafin ya tashi ya kira yaransa suka yi masa rubdugu. Ita kam Safiyar har da tsallanta tana ganin alamun tahowar Hisham ta koma ta ci gaba da jika.
Da jikanta tana ci gaba da rera kuka. Ita a dole an yi mata laifi, ya galla mata rara ce, ai ke ma so kike, shi yasa kika bari ya taɓa ɗin. ‘Yan iska, na fasa zubar da cikin kuma Allah ya isa abin da ya taɓa. Yana tafiya ta yi masa gwalo tare da shigewa ɗakinta. Ta ɗauki wayarta ta buɗe data ta hau Facebook, tunda ba ta da lambar kowa bare ta ce za ta yi WhatsApp. Tun daga ranar bai kuma ɗauko mata wani likita gidan ba, sai dai ya siyo ƙwayoyinsa ya ce zai takura ta ta sha, ko ya bata ba ta sha, sai dai ta makale sa a ƙasan harshenta ta je ta zuba sa a toilet. Wata rana ta tashi da ciwon mara, ya ɗauke ta ya kai ta asibiti. A nan dabara ta faɗo masa, ya samu likitan ya masa bayanin komai. Hisham bai iya ƙarya ba, ita kuwa Safsi in dai za ta fidda kanta to ta ƙware. Lokacin da likitan ya zo kanta ne ya zubanta idanu, ganin kallon da yake mata ya sa ta fahimtar akwai wata a ƙasa. Ai kuwa ta tashi zaune ta koma kalar tausayi, ta dafa cikin da hannunta ta ce, ba ni da kowa a duniya bayan kai. Allah kar ka bawa bayanka da azzalumin mijina damar zubar da wannan cikin. Da sauri Dr. Obi ya sake kafe ta da ido ya ce, ya aka kika san cewa farkanki ya ce a zubar da ciki? Da harshen Turanci yake mata tambayar. Ganin tarkonta ya ɗanu ya sa ta sake narkar da fuska ta ce, kai ma ya ce maka shi farkana ne kenan? Ba gaskiya ba ne, mijina ne shi ɗin. Ya kasance azzalumi da baya tsoron Allah wajen hallakar da rayuka. Wannan cikin shine cikina na uku da shi, to yana cikin ƙungiyar asiri. Su ne suka bashi sharaɗin in dai ciki ya kai wata 3 za a zubar da shi, kuma idan aka zubar da shi ba iya cikin ne kaɗai yake salwanta ba, har da likitan da ya aikin zubarwar shi ma zuƙe jininsa suke su yi tsafi da shi. Dakta, ina baka shawara kada son kuɗi ya sa kai abin da zaka rasa rayuwarka, a raba ka da matarka, a mayar da 'ya'yanka marayu. Shi ba shi da asara domin ya karar da kowa nasa akan dukiya, ya ba da mahaifiyarsa, ya ba da mahaifinsa, yana da ƙaninsa da ƙanwarsa, ni ma yanzu ni kaɗai na rage, ni kuma a gidan marayu ya ɗauro ni, ba ni da kowa a duniya sai shi, sai cikin nan. Amma fa shawara ce, idan ka ji, idan kuma baka yarda ba, ga ka gane, ka cire cikin, sai dai kafin ka cire, ka rubuta wa iyalanka wasiyar bankwana domin tabbas kwananka ya ƙare. Tuni idanun Dr. Obi suka yi waje, tsoro ya cika masa zuciya. Ya ajiye tasar aikin da ya shigo da ita, ya juya da sauri yana cewa, "Okay madam, ina zuwa." Tana ganin ya fita, ta yi murmushin takaici, ta ce, mu zuba magani Hisham. Komawa ta yi ta kwanta tsayin lokaci, sannan Hisham ya shigo ɗakin. Ganin ta kwance ya sa shi nufar gadon da ɗan saurinsa, zuciyarsa da haske. Ya ce, an gama ko? Sannu, ai da yake ya fara ƙwari, wata 3 dole ki sha wahala. Ita dai bata ce masa komai ba. Ya ɗaga rigar ta ya shafa cikin ta ya ce, shi Dr. Obi kiran gaggawa ya same sa zuwa wani asibitin su, amma abokiyar aikinsa ta bada takardar magunguna, bari na je na siyo. Sake narkewa ta yi kamar mara lafiyar gaske. Ya fice bai jima ba ya dawo da tarkacen magungunansa. Ya ɗago ta tare da buɗe abincin da ya siyo mata, ya rinka bata tana ci a yatsune. Bata ci wani na kirki ba, ta kawar da kai. Ya aje cokalin ya ɓallo tarkacen magunguna, ƙarin jini da multivitamin ya miƙa mata. Ganin duk magungunan ba masu cutarwa ba ne, ya sa ta karɓa ta sha. Ya ji ajiyar zuciya yana ji a ransa wannan karan haƙarsa ya cimma ruwa. Daga nan ya ɗauke ta suka koma gida, har wata ƙarin kulawa ta musamman ta samu daga gare sa. Ita ko tana yi masa kallon sauna sakarai, sai wani nuna mata kulawa yake, ita ko narkewa take ƙara yi. A dole an yi mata aboshan. Wawan har cikin ransa ya yarda, gani yake komai ya wuce yanzu sai tunanin sabuwar rayuwa. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya cike da rainin hankali. Hisham bai fara sanya kokonto da zargi a ransa ba sai da ciki ya watanni 7. Cikin budurwa shi ba nunawa yake yi akan kari ba. Bayan haka kuma mugun tsantseni da tsaro ta sa wa cikin na tashin hankali. Inda yana gida mugun takura kan take, sai ta yi abu na marasa ciki. Duk da wahalar take sha ba ta wani damuwa inda burinta zai cika. Dalilin da ya sa ko ya fara sanya kokonto cikin lamarinta, yawan kwanciya, rashin lafiya, ga sauyin jiki, komai yanzu kamar dole take yin sa. Bayan haka a 'yan kwanakin nan duk da gujewa kwanansu ɗaki ɗaya da take, hakan bai hana tsautsayi kai hannunsa a cikin ta ba, kawai ya rinka jan motsi. Abin har firgita sai cikin dare ya tashe ta yake tambayar ta me yake motsi a cikin ta. Ta yi miƙa gami da salati ta ce, haba motsi, babu wani motsi, kawai dai kila kayan ciki ne suka samu sakewa suke zazzagayawa.
Wannan raina hankali nata ya bashi damar komawa ya kwanta cike da tunani. To ai shi ya dafa nasa cikin bai ji haka ba. To ko mata ne cikinsa yake haka? Sake dafawa ya ji ya ture a ƙasan mararta. Ya yi tauri, aiko ya zabura ya miƙe ko da bai san ciki ba, tunda ba a taɓa yi masa ba, tabbas ya karanta wannan sayin ɗin na ciki, shi ma kuma wanda ya kusan zuwa duniya. Aiko ya ɗala mata duka, ta tashi zumbar. Ya shaƙe ta ce, ni za ki rena wa hankali don ubanki? Wannan ba motsin kayan ciki ba ne, motsin ɗa ne. Wato da na kai ki a zubar baki bari an zubar ba, shine kika munafurce ni ko? To wallahi baki isa ba, tunda kin ki bari a cire sa tun yana ƙarami, yanzu ta ƙarfin kutumar za a cire shi. Tura shi ta ce, kaga dakata malam, kar ka raka sani, ina kai da kanka ka kai ni asibitin aka cire cikin, sannan yanzu ka zo kana tuhuma ta akan wani ciki, sai dai in wani ka kuma yi, amma ba dai wancan ba. Tsayawa ya zuba mata idanu yana huci. Figar hannunta ya fice da ita daga ɗakin, daga ita sai rigar bacci. Suka riƙa keta barak ɗin har zuwa asibitin. Suna zuwa ya kira babban likitan asibitin. Ya nuna masa ita ya ce, ban yarda da wannan munafukar yarinyar ba, ka bincika min ita sosai, ina zargin ta. Kamar yadda ya umarta haka Dr. Faiz ya shiga aikinsa. Tashin farko hoto ya mata, sai ga hoton yaro ƙato da shi kwance a cikinta. Ganin wannan hoto ya ɗaga hankalin Hisham. Ya yi kanta da sauri zai shaƙe ta, ta dare a gada. Ta ƙanƙame likitan tana cewa, na shiga uku, kar ya kashe ni, ka yi min rai wallahi. Naushi ya kai mata a fuskarta da ta sanya jini tsartuwa. Ya kuwa zare belt ya rinka jibgarta kamar jakarsa. Da ƙyar Dr. Faiz ya ƙwace ta. Ya dubi Dr. Faiz hankali a tashe ya ce, dakta, kar cikin nan ya kwana a jikinta, duk inda za a yi a cire sa. Da sauri Dr. Faiz ya dube sa ya ce, wata 7 da kwana 2 'yan labai, akwai riski cikin biyu ne fa, ko dai a mutu ko a yi rai, kuma bebin lafiyayye ne, zai iya wahalar fita. Shut up doctor, ba tsari na ce kai min ba, don wannan matsiyaciyar yarinyar ta mutu ba ni da wata asara, in dai asiri na zai rufu dole ka san yadda za a yi a cire cikin nan. Hawaye ne ya biyo kwarmin idanunta, ta durƙushe gabansa cikin tsoro ta ce, na roƙe ka, kada ka salwantar min da rayuwa akan wani ƙuduri naka mara tushe, ka bar na haife sa, in ya so sai ka kai gidan marayu. Bale da ita da ta janyo mata ɓallewar jini babu shiri. Dr. Faiz ya fara kiran abokan aikinsa tare da yin kanta a waje. Tana durƙushe cikin azabar ciwo. Dr. Faiz ya dubi Dr. Salima ya ce, a kai ta asibitin waje saboda nan dokar gwamnati ce ba a aboshan. Da ƙarfin gwiwar sai ya ɗauko mota, Dr. Salima ta masa jagora har wani babban asibiti. Lokacin Safiya ta fice a hayyacinta. Suna zuwa suka yi bayanin abin da yake tafe da su asibitin. Dama sun yi suna a wannan harka. Ga su arna babu imani. Akwa suka shiga da ita ɗakin da suke aikin suka fara gwaje-gwajen su. Babban likitan ya ɗago ya dubi Dr. Salima ya ce, akwai matsala dakta. Gabaki ɗaya jikin Salima ya mutu. Ta dube shi daidai lokacin da Safiya ta buɗe baki a wahale cikin rashin hayyaci tana magana can ƙasa. Dr. Salima ce ta matsa ta jiyan da take furta, dan Allah Hisham, kar ka kashe min, kar ka kashe min da, kar ka kashe ni saboda rashin gata. Wani tausayi ne ya tsama zuciyar Dr. Salima gami da imani. Ta kalli likitan ta ce, ka sake dubawa, ka makala mata jinin jikinta. Ƙara ƙasa yake yi dakta, ka yi abin da ya dace mana. Tana magana tana cire mayafinta. Daga Dr. Udi ne ya fara matsa cikin Safiya, ta fasa wata ƙara. Abin da ya ja Salima ta yi saurin riƙe hannunsa ta ce, cikin nan ba zai markaɗu ba, idan aka matsa wallahi za a kashe yarinyar nan. Ni ina son ɗan, a yi mata indusan ta haife sa zan ɗauka. To masu saurare, a nan za mu dakata.